Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. ‘Yan uwa masu girma, ina ma kaina da gaba ɗayan wasiya da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu yi ƙoƙarin tanadi domin gida na lahira. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowace rai ta gabatar da abin da zai amfane ta a gobe ƙiyama. Allah masanin abin da kuke aikatawa ne. ‘Yan uwa masu girma, ayoyi da dama sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah Maɗaukakin sarki yake umarni game da cin halal da neman halal. Daga cikin su faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku wanda kuka imani, ku ci daga kyaukyawan abin da muka arzita ku. Kyaukyawa a nan shine halal. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin Attaura da Injila kamin Qur'ani, daga cikin siffarsa sai yake cewa ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alaihim al-khaba'ith. Daga cikin siffar manzon Allah shine yana umurtar mutane da kyaukyawa, yana hanarta su da mummuna, yana nuna musu abin da yake halal, kuma yana jan kunnen su da faɗakar da su abin da yake haramun, yana haramta musu shi. Dan shi yasa duk wanda yake mabiyi ne na gaskiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to za ka same sa ya bambanta da wanda ba shi ba ta kasancewarsa yana ƙoƙarin neman abin da yake halal a gare sa. Abin da Allah da manzo suka haramta, shi yake haramta ma kanshi ko da yana son shi. Abin da Allah da manzo suka haramta, shi yake haramta ma kanshi ko da ko a ce yana son wannan abun. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya kwadaitar da mu neman halal yake cewa inna awwal wasallam yake cewa duk wanda ya nemi dukiya ta hanyar da ta dace ta halal, to za a sa masa albarka a ciki. Wa man ya'khudhuhu bi ghairi haqqihi la yubarak lahu fi. Wanda kuma ya nemi dukiyar ba ta hanyar halal ba, to ba za a sa masa albarka a ciki ba. Kaman ka ce me albarka, sai manzon Allah ya ce wa kana kalladhi ya'kul wa la yashba. Zai kasance kamar wanda yake ci ne baya koshi. Ma'ana yana samun dukiyar amma kuma kullun ƙara son dukiyar yake yi. Yana samun dukiyar amma kuma kullun bukatu na roshe dukiyar zakuwa suke yi. Yana samun dukiyar amma dukiyar ba ta da albarka, ba za ta amfane sa a lahira ba. Wannan shi ne kenan sharri daga cikin sharurruka na neman halal, na neman kuɗi a hanya wadda take ta haramun. Daga cikin sharri na neman dukiya a hanyar halal, a hanyar haram, annahu sababun liraddi du'a. Neman ko cin haram ko neman dukiya ta hanyar haram hanya ce da take jayo Allah yake karɓar addu'ar mutum. A hadisi wanda yake shahararre, wasu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutum da ya cika sharuɗa wanda idan mutum ya kai su Allah yana karɓa masa addu'a, sai dai abu guda. Wasu Allah ya ce mutum ne yake cikin daji, ash'atha aghbara, ya wahala, duk yayi ƙura, yana ɗaga hannunsa zuwa sama yana ya Rab, ya Ubangiji, ka ka mini ɗauki. Sai manzon Allah ya ce sai dai kash, lokacin da yake wannan addu'ar, mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Lokacin da yake addu'ar, abincinsa haram ne, abin shansa haram ne, tufafin da yake saye haramun ne, kai karawa da ƙarauma an gina jikinsa ne da haram. Sai manzon Allah ya ce fa anna yustajabu li dhalik, to ta kaka za a karɓa masa? Ashe sai manzon Allah ya nuna muna daga cikin abin da yake jayo Allah yake karɓar addu'ar mutum shine cin haram. Shi yasa Imam Wahab rahimahullahu ta'ala yake cewa man ahabba an yastajiba Allahu da'wata falyutayyib tu'mata. Duk wanda yake so Allah ya karɓa masa addu'arsa, to ya kyautata abin da yake ci, ya kasance yana tabbatar da abin da zai samu cikin sa halal ne. Dan haka dukiyar haram kar wuta ce ta dace da ita. Shi yasa magabata Matan magabata na kirki sun kasance idan mazajensu za su hita a wajen kasuwanci, a wajen neman arziki, a wajen neman kuɗi, sai su ce musu: "Ya aba fulan, ittaqillaha fina, ya kai baban wane, ka ji tsoron Allah game da mu, fa innana nasbiru ala alamil ju'i wala nasbiru ala alami azabillah." Domin muna iya mu yi haƙuri akan raɗaɗi na yunwa, amma ba za mu iya yin haƙuri da raɗaɗi na azabar Allah Maɗaukakin sarki ba. Da haka ka ji tsoron Allah, ka nemi wani abin da yake halal. Ashe wai idan ya kasance kai baka damu da kanka ba, to ka nemi halal dan Allah, dan saboda iyalinka, dan saboda ɗiyanka da zaka ciyar, dan saboda matanka da zaka ciyar, ka nemi halal ka ciyar da su. Domin in kai ka lamunci shiga wuta, su ba su lamunci haka ba. Kada ka ɗauki alhakinsu. ‘Yan uwa masu girma, muna wani zamani wanda manzon Allah ya ba mu labarin shi da cewa ya'ti 'ala nasi zamanun ma yabalu al-mar'u ma akhadha min halalin am haramin. Wani zamani zai zo, yanzu ba mu zamanin, amma nan gaba wani zamani zai zo, mutum bai damu ba abin da yake nema ko abin da yake ɗauka na halal ne ko na haram. Tabbas to muna a wannan zamanin, tabbas muna a wannan zamanin. Har ma take ma ake mata kuɗi ko ta halal ko ta haram, kuɗi ko ta halal ko ta haram, yaki halal yaki haram, shi dai in zai samu kuɗi kowace hanya ce maraba. Hanyoyi na haram iri-iri, kala-kala, wanda a da ba a san da su ba da wanda aka san da su a da. Muna iya mu ba da misalin hanyoyi na haram wanda suka yaɗu. Akwai misalin caca, sata, danhwara, da kuma yaudara a wajen kasuwanci. Daga cikinsu sayar da abin da yake haramun, kawan masu sai da taba, kawan masu sai da kayan maye, da bayar da hayan wasu abubuwa wanda suke haramun, ko kuma ba da su haya ga waɗanda su haramun ne za su yi da shi, da zalunci a wajen rabon gado, da cin haƙƙin marayi, da kuma ana biyar ka bashi ƙiri da muzu ka ce kai ƙarya ce ma, sai yayi saura. Manzo Allah yake cewa la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Babu wanda zai gushe gaban Allah face an tambaysa game da abubuwa guda huɗu. Daga ciki sai manzon Allah ya ce an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Za a tambaysa game da dukiyarsa, ina ya samo dukiyar kuma ina ya sanya dukiyar. Kowannen mu yayi ma kansa wannan tambayar, ta wace hanya nake samun dukiya kuma ta wace hanya nake kashe ta? Ashe in ma ka samo ta hanyar halalkin baka tsira ba, sai ka tabbatar da dukiyar kana sa ta ta hanyar haramun, ta hanyar halaliya, ta hanyar da ta dace. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon neman halal, ya kuma ba mu ikon sanya dukiyar da muke samu a hanyar halal. Allahumma kfina bi halalika an haramik wa aghnina bi fadlika amman siwak. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا رحمن يا رحيم، يا ملك يا قدوس، يا سلام يا مؤمن، يا مهيمن يا عزيز يا جبار، أنزل الأمن في دولتنا ووفق أمراءنا لما تحب وترضى، وانصر جنودنا وعليك بأعدائنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم انصر عبادك المجاهدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.